Gyara zama domin ku ji ƙasashen Afirka guda 10 da bashi ya yi wa katutu. Tirkashi babbar magana. Muna roƙonku ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen sa domin ku ji waɗannan ƙasashe guda 10 dalla-dalla. Basussukan da suka rataya a wuyan ƙasashen Afirka babbar matsala ce ga shugabanninta. A watan Mayun da ya gabata, ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta gudanar da taronta na farko kan basuka a Lome. Yayin taron da aka yi a babban birnin Togo, an gano cewa akwai ƙasashen Afirka 10 da ke fuskantar matsanancin bashi. A cewar Claver Gatete, babban sakataren hukumar kula da tattalin arzikin Afirka ta Majalisar Ɗinkin Duniya, yawan basussukan da ake bin nahiyar ya kai kusan dala biliyan 1,860 a shekara ta 2024, idan aka kwatanta da dala biliyan 1,000 ƙasa da shekaru 10 a baya. Wannan matuƙar tashin da kuɗaɗen bashin suka yi yana haifar da ƙara haɗarin gazawa wurin biyan bashin ga ƙasashe da yawa na nahiyar da ke cikin rudani na bashi. Manyan masu ba da lamuni ga ƙasashen Afirka sun hada da Bankin Duniya da Asusun ba da Lamuni na Duniya wato IMF da Bankin Raya Afirka wato AfDB da China da dai sauransu. Baya ga waɗannan masu ba da lamuni na jama'a, kasuwar duniya ita ce ta biyu mafi girma wajen samar da kuɗaɗe ga ƙasashen Afirka. Waɗannan ƙasashe suna karɓar bashi mai yawa daga wannan rukunin da ya ƙunshi masu saka hannun jari masu zaman kansu. Nahiyar da ke durƙushewa saboda nauyin bashi. Tsakanin shekarun 2015 da 2024, nahiyar Afirka ta ga kason bashi kuɗaɗen da ake samu na cikin gida wato GDP ya tashi daga kaso 44.4 cikin 100 a shekara ta 2015 zuwa kashi 66.7 cikin 100. Dangane da bayanan IMF na watan Oktoban shekara ta 2025, wannan hauhawar yawan bashi wato GDP, Sudan ita ce take da kaso 272 wurin yawan bashi, sai Senegal da take da kaso 128 cikin 100, sai Zambia da take da kaso 115 cikin 100, da kuma Cape Verde da take da kaso 111 cikin 100. Sauran rukunin ƙasashen da ke bin waɗannan ƙasashen a baya sun kasance tsakanin kashi 63 cikin 100 zuwa kashi 97 cikin 100 na GDP. Masana sun fara ƙorafi akan lamarin. A baya nan wata tawagar masana masu zaman kansu guda 25, ciki har da Kevin Orama, babban masanin tattalin arziki na Bankin Raya Ƙasashen Afirka, sun gabatar da rahoto kan basussuka. Taron, wanda fadar shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ta kira a cikin tsarin ƙungiyoyin ƙasashe na G20. Tawagar da ke ƙarƙashin jagorancin tsohon ministan kuɗi na Afirka ta Kudu Trevor Manuel ta yi kira da a daidaita bashi da kuma ƙara zuba jari domin ci gaban Afirka. Claver Gatete ya ce abinda Afirka ke fama da shi ba matsalar bashi bace kawai, matsala ce ta ci gaba, in ji Claver Gatete, saboda a ƙasashen Afirka da dama kasafin kuɗin da ake warewa harkokin kiwon lafiya da ilimi da kuma ababen more rayuwa suna fuskantar cikas sakamakon basussuka. A nan mun zayyano manyan ƙasashe 10 na Afirka da suka fi cin bashi. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar Sudan. Ƙasar Sudan da ta kwashe shekaru tana fama da yaƙin basasa tana fuskantar taɓarɓarewar tattalin arziki na kuɗi. Ƙasar na fuskantar wani yanayi na bashin da ya wuce kima, inda bashin gwamnati ya kai kashi 253 cikin 100 na GDP a shekara ta 2023 bisa ga bayanan IMF. A cikin shekara ta 2024 ya kai kashi 272 cikin 100 na GDP. Akasarin bashin daga ƙasashen waje ne, musamman ma daga abokan hulɗar ƙasar na ƙasashen waje, musamman ƙasashen yankin Gulf na mambobin ƙungiyar Paris Club. Sai ƙasa ta biyu ita ce ƙasar Senegal. Batun bashin Senegal lamari ne sananne. A cewar wani rahoto na bankin Barclays na Birtaniya, Senegal na da jimillar basussukan da suka kai kusan tiriliyan 23.5 na sefa, kwatankwacin dala biliyan 47.2. Wannan gagarumin bashi ya kai kashi 119 na GDP ƙasar, wanda hakan ya sa Senegal ta zama ƙasa ta biyu da ta fi kowace ƙasa bashi a nahiyar Afirka. Dole kuma a yi la'akari da cewa wannan adadi ya shafi bashin gwamnatin tarayya ne kawai. Sai ƙasa ta uku ita ce ƙasar Zambia. An kiyasta bashin da ake bin wannan ƙasa ta yankin kudancin Afirka akan dala biliyan 21.4 a ƙarshen shekara ta 2024 a cewar Asusun Lamuni na Duniya. Wato amma dai rahoton IMF da aka fitar a watan Agustan da ya gabata Yana ba da kyakkyawan hangen nesa. Ana hasashen bashin zai kai kashi 91.1 cikin 100 na GDP a ƙarshen shekara ta 2025, idan aka kwatanta da kashi 114 cikin 100 na GDP a shekara ta 2024. Sai ƙasa ta huɗu ita ce Cape Verde. Yayin da take cikin tekun Atlantika a tsallaken gabar tekun Senegal, Cape Verde memba ce ta ECOWAS, ƙungiyar tattalin arzikin yammacin Afirka. Ita ma tana ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da suka fi cin bashi, duk da cewa bashin da ake binta yana raguwa, yana faɗuwa daga kashi 127.5 cikin 100 na GDP a shekara ta 2022 zuwa kashi 114 cikin 100 a shekara ta 2023. Ya kasance ƙasa ƙasa da kashi 100 na GDP, inda ya kasance wato a kashi 109.4 cikin 100 na GDP a shekara ta 2024, bisa ga bayanai daga bankin ECOWAS na zuba jari da ci gaba. Sai ƙasa ta biyar ita ce Jamhuriyar Congo. Duk da cewa bashin da ake bin Jamhuriyar Congo yana raguwa daga kashi 103.6 cikin 100 a shekara ta 2020 zuwa kashi 93.6 cikin 100 a shekara ta 2024, matakin da ake kai a halin yanzu ya kasance abin damuwa ga wannan ƙasa mai arzikin man fetur a Afirka ta Tsakiya. A cewar IMF, kasan bashi na cikin gida ya ƙaru, wanda ke ƙara matsa lamba kan sabunta hanyoyin samun kuɗin shiga da kuma kuɗaɗen da ke yawo a hannun al'umma. Kuɗaɗen da ake kashewa wurin biyan bashi ya kai kusan rabin kuɗaɗen shiga na kasafin kuɗi a shekara ta 2024. Sai ƙasa ta shida ita ce ƙasar Mozambique. Mozambique na daga cikin ƙasashen da suka fi cin bashi a nahiyar. A ƙarshen shekara ta 2024, an ƙiyasta bashin Mozambique da ya kai dala biliyan 16.23, wanda ya kai kashi 93 cikin 100 na GDP. A cikin Maris wato na shekara ta 2025, gwamnatin Mozambique ta ba da sanarwar cewa ba za ta iya biyan bukatunta na kuɗi ba. Bashin ya kai mataki mai matuƙar ban tsoro wanda ya zarce kaso 100 na GDP, bisa ga kiyasin asusun ba da lamuni na duniya, wato IMF. Sai ƙasa ta bakwai ita ce ƙasar Masar. Jimillar bashin da ake bin ƙasar Masar ya kai kusan kashi 91 cikin 100 na GDP a cikin shekara ta 2024, bisa ga bayanai daga babban bankin Masar. A farkon rabin shekarar kasafin kuɗi na shekara ta 2024 da 2025 kaɗai, gwamnatin ƙasar ta kashe dala biliyan 21.3 wurin biyan bashi, wanda ya haifar da matuƙar matsin lamba kan asusunta na ajiyar kuɗaɗen ƙasashen ƙetare, kamar yadda IMF ta bayyana a watan Oktoban shekara ta 2025. Sai ƙasa ta takwas ta ce ƙasar Malawi. Yayin da take da adadin bashin da ya kai kashi 88 cikin 100, Malawi tana matsayi na takwas a cikin ƙasashe mafi yawan bashi a nahiyar, a cewar bayanan IMF. Ƙasar da ke yankin kudancin Afirka tana da faɗin murabba'i 118,480 da kuma yawan al'umma da ya kai miliyan 22,729. A cikin shekara ta 2024, an kiyasta bashin Malawi a kusan dala biliyan 10.3. Sai ƙasa ta tara ita ce Mauritius. Mauritius na da bashin kashi 88 cikin 100 na GDP a cikin shekara ta 2024, a cewar IMF. Duk da cewa bai kai matakin kashi 91.90 na GDP a shekara ta 2020 ba, wannan bashi har yanzu yana da yawa kan ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da ke kan gaba wajen ƙididdigar cigaban bil'adama da kuma kuɗaɗen shiga na kowane mutum. Sai ƙasa ta ƙarshe, wadda ita ce ta 10, wato ƙasar Gini Bissau. Yayin da rikicin siyasa ya sake yi mata da baibayi sakamakon juyin mulkin da ya wargaza harkokin zaɓe, Gini Bissau na cikin wani yanayi na cin bashi fiye da kima, a cewar wani bincike na ɗorewar basussuka na IMF ta gudanar a watan Nuwamba shekara ta 2024. An kiyasta bashin da ake bin ƙasar akan kashi 82.3 na GDP a cikin shekara ta 2024. Bashin cikin gida kadai yana wakiltar kashi 55.5 cikin 100 na jimillar bashin, idan aka kwatanta da kaso 44.5 cikin 100 na bashin waje a cikin shekara ta 2023. Manyan masu bin ƙasar basussukan waje su ne Bankin Duniya, kashi 30.2 cikin 100, da BOAD, Bankin Raya Yammacin Afirka, da kaso 28.6 cikin 100. To masu sauraron, waɗannan su ne jerin ƙasashe guda 10 na Afirka wanda bashi ya yi musu da baibayi. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya kawo mana ɗauki, ya kawo ƙarshen dukkanin waɗannan basussuka da ake ci gaba da ci a yankunan ƙasashen Afirka.